Wannan shine kaɗan daga cikin hare-haren da ƙasar Ukraine ta kai wa ƙasar Rasha a wasu manya-manyan garuruwanta, inda ta yi amfani da missile da drone ta lalata manya-manyan barrack ɗin Rasha, a ciki har da manya-manyan jiragenta na yaƙi kusan sama da guda 40 kenan, wanda kuna ganin su, wanda ga baki ɗaya dai babu ta yi condemning ɗinsa da kuma condemning ɗin duk wasu jirage na yaƙi wanda ta samu nasara a cikin ƙwarya-ƙwaryar nasara da ta samu. Shi daman yaƙi ɗan zamba ne. Duk yadda kake da ƙarfi, kake da sojoji, kake da wannan, duk da dai ba za mu ce Ukraine ba, sai dai mu ce NATO ga baki ɗaya, ƙasashen duniya sama da 61 wanda suka taru mata, wanda aka shafe sama da shekara 3 ba su taɓa samun nasara irin wannan ba, sai wannan ƙwarya-ƙwaryar nasara. Nan take muka hango Netanyahu da kuma shugaban ƙasar America, wanda suka ce suna nan fa yanzu akan bakansu, wanda target ɗinsu na biyu shine ƙasar Iran, duk da dai ba su san yadda ƙasar Iran take ba. Duk da ƙasar Iran dai sun ce wannan shine target ɗinsu na biyu, wanda suna ganin cewa sun yi target na farko a ƙasar Rasha, sun samu nasarar da bata taɓa samu ba, sun samu nasarar da bata samu ba, kuma yanzu sun ce dole sai sun kai manya-manyan hare-hare a ƙasar Iran, wanda sun ce target ɗinsu na biyu shine wanda Jamhuriyar Musulunci ta ƙasar Iran ta fito ta tabbatar da cewa ta gama duk wani shirye-shiryenta, duk wani abin da ya kamata ta shirya a ƙasar ta shirya, kuma tana jiran zuwansu. Dan a yanzu dai muna tunanin cewa suna nan dai akan ƙudurinsu, kamar yadda suka naɗa wannan, suna shirya, suna ganin cewa za su naɗa a Jamhuriyar Musulunci ma, kuma sun ce suna ganin kamar yadda suka samu nasara a nan za su iya samu a can, duk da dai can ɗin ba irin nan bane. Saboda can ɗin ba irin nan bane, saboda ƙasar Rasha da yankin Turai za a iya cewa kusan ƙere-ƙeren su ɗaya ne, kuma kusan salon tsaron su ɗaya ne, kuma kusan kowa ya san kowane guri a tsakanin su da su Ukraine ɗin da kuma ƙasar Rasha da kuma NATO ɗin, uwa ɗaya uba ɗaya ce. Amma ƙasar Iran ita kaɗai ce tilo wanda ba su san me ƙarfinta ba, ba su san me ƙarfin makamanta ba, kuma ba su san me ƙarfin sararin samaniyanta ba, inda a duk lokacin da suka yi barazana irin wannan, nan take za ku ga shugaban juyin juya hali ya fito ya tabbatar da cewa suna jira kuma suna shirye su ma su mai da martani. To suna jiran, suna shirye su mai da martani din shine yake mugu mugun tayar musu da hankali. Amma dai yanzu sun ɗau alwashi kuma sun rantse, sun ce tunda suka kai na Rasha nan fa yanzu target ɗinsu na biyu shine Jamhuriyar Musulunci. Mu dai za mu ce Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. To alhamdulillah jama'a, dakarun musulunci na Gaza sun samu kyakkyawan nasara akan dakarun mamaya a lokacin da suka yi musu kwanton ɓauna, wanda dakarun mu suka yi haɗin gwiwa ga baki ɗayan suka kai mugayen hare-hare a gurare daban-daban, wanda ana tunanin cewa an zubar musu sojojin da aka daɗe ba a zubar musu a wannan rana ba. Dakarun Gaza dai sun musu kwanton ɓauna ne ta hanyar binne bama-bamai da kuma kwanton ɓauna na amfani da roget-roget da kuma buto na fito da suka yi a wasu yankuna da ke cikin Gaza, wanda za a taƙaice dai ana tunanin cewa ƙasar mamaya ta daɗe ba ta yi asaran sojoji irin wannan karan ba. Dakarunmu dai sai da suka bari wa'annan dakarun sun kutsa ta ƙasa da ta sama da ta kuma wasu ɓangarori daban-daban, wanda dakarunmu suka musu kwanton ɓauna, suka musu kyakkyawan kashi kashi na fitar hankali, wanda a dai 'yan dawowa wannan faɗan ba an daɗe ba a yi wa ƙasar mamaya asarar sojoji tsugugu ba a lokacin da ta baza ƙarfanta, ta baza sojojinta, kuma ta baza motocinta akan cewa sai ta shiga ta fito da sauran fursunoninta ko kuma ta ga bayan dakarunmu na cikin Gaza. Duk da irin hare-hare take kaiwa kan waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba ta sama, babu dare babu rana. To a wannan karan dai sun yi yunkurin kutsawa su shiga inda ba su da tunanin cewa dakarunmu suna kallon su. Nan take suka yi musu kwanton ɓauna, suka musu ƙazaman kashi, wato suka musu ƙazaman zubarwa. A wani ɓangare kuma dakarunmu, dakarun musulunci na Yemen, sun harba missile da dama, wanda a yanzu hakan gurare sama da 80 ne a babban birnin ƙasar mamaya da wasu ɓangarori, wanda ƙaran siren ake yi, inda wa'annan da siren ɗin yake nuna cewa akwai mugayen hare-hare da ke ƙoƙarin sauka a cikin daren nan, wanda dakarunmu na Yemen ne suka yi amfani da missile suka harba a cikin Tel Aviv. Yau dai za a iya cewa rana ce mai farin ciki, ta farin ciki, wanda dakarunmu ta ko ta ina suka samu nasara, wato kuma ga kuma na bakin ruwa wanda su ma sun kai mugayen hare-hare, wanda ana tunanin cewa nan da 'yan daƙiƙu kaɗan za a iya samun kyakkyawan ɓanna a cikin gida, wato dai za a ce gida da waje yau babu nasara. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaukaka nasara, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmi.